Baba Suda, Sarkin Labari.
Gidan biki ne an tara an ɗauro aure an dawo mata suna ta addu'a aure alheri ne Allah ya sanya albarka a cikinsa. Ai kuwa sai wata ta miƙe ta yi addu'ar to kowace Allah Ubangiji ya sa a ƙaro mata kishiya.
Wanda ike da ita Allah ka ƙaro ya ƙara wata, saboda mu yawaita. Annabi ya ce ina son jama'arsa ta yawa, shine nake taimakawa da addu'a ko Allah zai amsa.
Tabɗijan kaji ta ɗauko rigima ta yi addu'ar da mata ba sa ƙauna kuma cikin matan a gabansu. Lokacin da ake sa ran Allah Ubangiji yana amsa addu'ar, don haka aka jiye mata tsoron karfa su yi mata zanga-zanga ko su yi mata duka.
Simun mana ai daidai nake da su, simun daidai nake da su.
To, ko an tashi lafiya ko kuwa dai aka wanye, a hannu guda kuma, hattara dai masu wawuro kuɗaɗe ta kowace hanya su kai gidan ƙasa su binne wai don kar asirinsu ya tonu. To, aljanu sun ce za su ringa dumbuzowa suna raba wa mutane har wata aljana Mansura ma ta riga ta fara.
Yake haɗa ƙasa ya zuba su, mu kuma sai mu je mu ɗebo.
To shi in kun kai masa kuma ya ci halak kenan?
Eh, ai laifin namu ne.
To, amma fa sai dai ma ji kowa wanne gida ne wannan kuma na waye waɗancan kuɗaɗe a wacce unguwa ne, amma dai ko idan ta kawo ta raba wa mutanen za su karɓa?
Satowa ta yi. To, gaskiya ni in ta bani.
To, a gefe guda kuma, ta yi fashin baƙi a kan su mai kilago aljanun ruwa da ahalinsa da ake cewa wai dogwaye ne zanƙala-zanƙala kamar za su tokare sama. To, wai ashe da ‘'yan guntaye masu kamar da nima a cikinsu.
Eh, akwai ai 'ya'yan gajeru waɗanda ba su tasa ba.
Tabɗijan, idan kuka biyo mu zuwa cikin shirin, akwai cikakkun rahotannin har ma da wasunsu, ku ɗan jira kaɗan kawai muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin. Ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki wai ko nasara na jin tsoronki. Amma dai gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da shirin ya tanado domin ku, ku zo mu fara karɓar labarai a taƙaice.
Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙara rantsar da sabbin kwamishinoni guda uku da majalisar dokokin jihar ta amince masa da ya naɗa su a matsayin sabbi, inda gwamnan ya buƙace su da su kasance masu yin aiki yadda ya kamata. Gwamnan Abba Kabir Yusuf ya bayyana hakan ne a yau yayin rantsar da sabbin kwamishinonin a fadar gwamnatin Kano. Kwamishinonin dai sun haɗar da Alhaji Ibrahim Ali Dala a matsayin kwamishinar ma'aikatar kuɗaɗe, sai Alhaji Ibrahim Namadi Dala a ma'aikatar raya ƙasa da kuma Hajiya Amina Abdullahi Sani a ma'aikatar ayyuka na musamman. Nan ma dai majalisar dokokin jihar Kano ta amincewa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya naɗa ƙarin mutane 25 a matsayin masu bashi shawara na musamman. Majalisar ta amince ne bayan da shugabanta Jibril Ismail Falgore ya karanta wasiƙar buƙatar hakan da gwamnan ya aike mata. Ta cikin wasiƙar gwamnan ya ce zai naɗa mutanen ne domin ƙara samun damar gudanar da gwamnatinsa yadda ya kamata. Daga sashin labarai, Maryam Ahmad Alim Manzo.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Fatima Siraja Abdulrahman da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda wani aboki ya zargi abokinsa da yin kutun-kutun wajen raba shi da matarsa ta kashe aurenta da shi ƙarshe kuma shi ya zagaya suka jone mantiman suke soyayya.
Saƙonmu na farko cewa yake, salamu alaikum ango da abokin ango, ku nutsu, ku san ku tare kuke, kowa ya san halin kowa, kar shi dan yayi galaba akan ku. Daga Zayya Isa gargajiyar Sarki Bunkure. Nan kuma saƙon Furera Nasir Kaba ne yake cewa, tabdijan Baba Suda, wannan shi ake kira illar aminta, amma ya shaka basilla. Salam bawan Allah, sai ka san da wanda zaka yi abota, ba mai kalle maka mata ba. Sako daga Amina Suraja Umar dan Hassan. Shi ko wannan dariya yayi ya kuma ƙara da cewa, duniya ina zaki da mu, Allah ya bayyana masu aikata musu wannan mummunan aikin. Daga mai jama'a kowa naka. Inda muka ci karo kuma da saƙon Daɗi El Gaza Mariri, inda ya ce awai dama shi mijin yana son ta ya sake ta, to Allah ya kyauta. Haba abokin ango, a gaskiya baka kyauta ba, domin ni gaskiya babu wanda ma zai raka ni, in ji saƙon Jibir AS Fulani Bunkure. Shi ko saƙon Sharif Kamal Dukawa cewa yake, aure rai ne da shi, kawai ka jira kotun musulunci. Ango da abokinsa Allah ya daidaita tsakani. Sako daga Alkasim Ishak Dukawa. A inda za mu karkare da saƙon Ismail Ismo Hotoro da yake cewa, Allah ya kyauta kuma ya raba mu da zargi.
Jigon rahotannin ma yau zai kalli batun yadda wata mata ta ɓallo ruwa ta kuma kwanto kura ta yi addu'ar da mata ba sa ƙauna a gidan biki kuma cikin taron matan. Inda bayan an ɗauro auren an dawo sauran mata suna ta addu'a aure alheri ne, Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikinsa. Ai, kuwa ita sai ta tashi ta yi irin ta addu'ar. Wai duk wacce take ita kaɗai a gun mijinta, Allah Ubangiji ya sa ya ƙaro mata kishiya, idan kuma su biyu ne to ya ƙaro ta uku, idan kuma su ukun ne a ƙaro ta huɗun tab'ijan. Kaji ta ɗauko rigima, ta yi addu'ar da mata ba sa ƙauna a gabansu, kuma a lokacin da ake sa ran Allah Ubangiji yana amsa addu'ar.
Na ce ya Ubangiji Allah ka haɗa mu da farin ciki kulluhun musulmi wanda ike da ita Allah ka ƙaro ya ƙara wata.
Ni na daɗe ban ji mata suna addu'ar Allah ya sa maza su ƙara aure ba, me yasa ke so a ƙara?
Saboda farin ciki, saboda mu yawaita, annabi ya ce ina son jama'arsa ta yawa. Shine nake taimakawa da addu'a ko Allah zai amsa.
To an dai jiye mata fargaba da tsoron karfa matan su yi mata zanga-zanga ko kuma su yi mata duka.
Ba komai, su yi mun mana, ai daidai nake da su. Su yi mun daidai nake da su.
To wace addu'a kike musu? Za fa su ji haushi.
Ba wata addu'a, sai in musu addu'a ya Ubangiji isa su gane.
Ƴaƴanki suna da kishiyoyi?
Ƙwarai kuwa, duk a ƴaƴana guda uku da na auren ba wacce bata da kishiya. Ina zaune kuma lafiya, kuma ban taɓa zuwa sulhu ba saboda miji kishiya da kishiya su yi na je na sulhu, ban taɓa yi ba. Na nuna musu dan an musu kishiya ko sun taras su bi ta su zauna lafiya.
Ina kirarin da mata suke cewa kishiya olsa mecece da makamantansu?
Wallahi ba komai, sai dai in baka dace ba. Ka ganni tun da nake ban taɓa ɗaukar biyar na kai wa malami don i taimaka min saboda kishiya ba, kuma ban taɓa kai wa ‘'ya'yana wani taimako don kishiya ba. Na ce musu kawai su miƙa wa Allah lamarinsu, kuma sun miƙa, kuma suna nan zaune lafiya da iyalinsu da komai. Ba na yin kyas akan wai wata kishiya da ‘'yata, a'a ba kyas.
To wai ashe ita ta riga ta ƙuna ba tsoron ƙauri take ba ta daɗe a harkar.
Ni? Ai ni ƙyale ni nan da ka ganni.
Ya abin yake?
Kishiyoyi? Wallahi na zauna da kishiya sama da guda 20 a rayuwata.
To ya abin ya faru?
Wallahi lafiya. Lafiya ba komai. Farko da aka yi min aure, auren saurayi da budurwa. Kaddara ta taso min na bar gidan. Na tafi, Allah ya sa na auri miji, ina da matarsa guda ɗaya, muka zama mu biyu. Muna nan mu faɗi mu tashi mu haya mu tashi, Allah ya mana arziki. Tun da ka mu biyu muka zama mu uku, muka zama mu huɗu. Mai rabo idan ta zo ta fita ta fita zai kawo mana wata, ba mu taɓa zama mu mu uku ba. Za mu zauna mu mu huɗu, za mu zauna mu mu biyu, za mu zauna mu mu huɗu. Daga haka har Ubangiji isa na kawo yau da ka gani.
To kuma ke yanzu saboda kin zauna da kishiya shi yasa kika sha'awar wasu masu ringa zama da kishiya?
Wallahi wallahi mu mu huɗu tun da muke ko musu ba mu taɓa yi ba.
Karfa mata su ji ke ce za su miki zanga-zanga.
Ba komai, su yi mun mana, ai daidai nake da su.
To yanzu baba kina zaune da mai gida ne?
Mai gida na yau shekararsa 4 da rasuwa, amma a yanzu zan ɗaura aure kuma ni ce ta huɗu.
Ta huɗu baba?
Insha Allahu.
A wannan shekarar naki?
Insha Allahu a shekaru na.
Da na yau guda da na ɗana.
To jakadan labarin dai Adam Abubakar Indallahi ya rawaito cewa Allah ya auna arziki matan ba su yi mata zanga-zangar ba kuma ba su yi mata dukan ba.
Amma dai da labarin faruwar abin ya je wasu ‘'yan bikin sun fara yi mata habaici suna ‘yar mata da ƙananan maganganu a bikin, don har da ma ‘'yan mata a cikinsu. Wai ai ita ta taƙaddara ce a hakan to ta tsaya a kanta ita kaɗai ba sai ta yi wa sauran baƙar muguwar addu'a da ba ta da daɗi ba.
Eh to ai wannan lokacin ta ne, zamanin ta ya wuce, mu kuma yanzu zamanin mu ne.
To ya zaki ji idan ya zama to kuma ke ce aka ce za a aura a wancan gidan?
Eh to kuma ka san wani abu, in aka ce ni zan je ta biyu, da gudu zan tafi, in dai ni zan je ta biyu, amma idan ni ce ta farko za a ƙaro min gaskiya ba zan ji daɗi ba.
Hakan ba son kai ba kenan.
Eh to son kai ba son kai ba mana, amma dai kuma in ya zama dole sai an kawo min ita ba yanda zan yi, sai mu zauna mu zaman lafiya tsakanina da ita mu fahimci juna, sai mu haɗa kanmu.
To wata dai ta ce sai dai fa ƙaddarar don wai zama da kishiya baƙin al'amari ne.
Bakin al'amari ne kishiya. To ya za a yaka kaddara ta ta zo idan ba kaddara ta bace ba babu yadda za a yi auren nan ya yiwu. In kuma zai yiwu na san cewa a littafin kaddara ta ya zo kishiya.
Idan fa aka ce kaddara ana ɗaukan kamar bakin al'amari kenan, ke yanzu a miki kishi a matsayin bakin al'amari ne?
To gaskiya bakin al'amari ne.
To jakadan dai Adam Abubakar inda layi ya zagaya wajen maza ma'aurata magidanta, don jin koshin yaya suke kallon wannan addu'ar ta duk mai ɗaya ya ƙaro ta biyu mai biye uku mai ukun kuma ya huɗu?
Mata sun yi addu'a kan gaba mana, sun auna ne sun ga yaransu da manya suna da yawa.
Ban gane suna da yawa ba.
Zawarawa suna da yawa. A ajiye wacce mata taɓa yi, waɗanda ba su yi ɗin ba su ne suke nema yanzu. Yanzu a jiya yarinya na samu budurwa bai taɓa aure ba. Ta Allah ya bata wanda ya fara aure ta zama ta biyu.
To me yasa su suke yin hakan?
To ai yaran yaudara suke.
To kana ganin yanzu da suka yi wannan addu'ar mata, ku yanzu a matsayin ku na masu aure za ku iya kakkarawa?
Ko ni ɗin nan Allah ya hore mun ka ganni nan dube ni sosai, billahi allazi la ilaha illa huwa sai na ƙara aure.
A ni ban da shirin yin sa.
To a fahimta ka me yasa suke addu'ar a kakkara din?
Saboda sun gaji da zaman gidajen, saboda lamarin rayuwar ta zama abin da ta zama.
Ban gane ta zama ba.
Rayuwa ana cikin wani yanayi mara daɗi, inda yake da shi din ma yanzu yayi ƙasa.
Me ta ce mata da suke cikin gidansu suna cikin wani rayuwa mara daɗi kenan?
A yi to yanayin da ake ciki ne su ma sai gani kwarin samu koyaya ne a rarrafa. Saboda zaman gidanka ya fi zaman gidanku.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma kafin nan mun yi tambaya a shafinmu na Facebook, wai ko me yake faruwa yanzu mata da kansu suke yin addu'ar ta duk mai ɗaya ya ƙaro ta biyu mai biye uku mai uku kuma ya rufe guda huɗun? Har ma kuma yanzu ba sa damuwa idan ‘ya'yansu sun auri miji mai mata. Babban jakada Ahmad Garzali Yakubu ya duba mana ko me mutane suke faɗa a shafin.
Ahmad Sa'id Ilyasu, da sakonka za mu fara, kake cewa babu su da babu abin da ya kawo haka a wannan zamani illa canjin rayuwa da muka tsinci kanmu, duba da yau da goban ce tana da wahala. Yayin da Sammani Abdullahi ban shekara ke cewa abu ne ke kawo hakan wasu keta ce, saboda ta yi dama gidan gabza ake ci, wato dan ta shigo ita ma sai ta ji yadda ake ji, wato ai mutuwar kasko kenan. Daga nan sai kake da dariya fita a guje. Abdurrahman Almustafa ya ce maganar gaskiya mazan ne mun yi karanci, su kuma kullum karuwa suke yi, shi yasa kuma kowace tana son aure. Kaga kuwa duk wadda Allah ya kawo musu mai mata ko mara mata karɓa suke yi hannu biyu, saboda in suka saki ya kubuce musu sai sun wahala kafin a samu wani. Da zai fi raka ya ce ni dama abin da daɗe yana ban mamaki idan za mu ƙara aure su tada bori, idan dai yarsu ce sun yadda ta je, to Allah kyauta. Umar bin Saminu keje ke cewa baba su da kenan, ai komai da lokacinsa. Adam Kana ya ce ɗayar ma Allah ya sa mata albarka a wannan zamani da kowa ke ta kansa. Ahmad Aljalabiyin cewa yake baba su da mata sun fara hankali ne shine ya kawo hakan, yayin da Hafizu Rabi ke cewa baba su da wannan gaskiya ne, a ta huɗu ma 'yan matan zuwa suke, sai dai Allah sa mu dace.
Amma Habibu Abubakar cewa wannan shi ake kira da jikin takore la'asar, yayin da Abban Sayyid sa yake cewa tsadar kayan abinci ne ya kawo haka, su ma iyayen da ƙyar suke sha. Abba Dogo so na Jabulo cewa basu da barka da aiki, haka ya kamata, amma sun ga mazan ba sa yin auren shine ya kawo. Allah ya kyauta. Za mu karkare da ra'ayin Abdulhadi mai Chelsea Malumfashi ce baba su da wallahi ba komai ne ya kawo haka ba sai yanayin rayuwa. Allah dai ya samu dace. Wasu yan daga cikin sakonnin ra'ayoyin da kuma karanto muku a wannan rana, sauran ɗinki gare ka.
To kai dai dama mai dala an riga an yi an gama ta ƙare, ka riga ka rufe ƙofa, sai dai addu'ar ta faɗa a kan wasu. Dan kai ka daɗe da zama sarki a wannan sabgar, mu dai ta nan haka tsayirtawa za mu iya haka, kuma ba wai ina nufin mun rufe ƙofar iya hakan ba, a'a. Ina nufin za mu ɗan huta ne kaɗan alabashi sai mu dawo daga baya. Marabanmu. To, a nan kuma hattara dai masu wawuro kuɗaɗe ta kowace hanya su kai gidan ƙasa su binne wai don kar asirinsu ya tonu. To, aljanu sun ce wai za su ringa dumbuzowa suna raba wa mutane, har wata aljana Mansura ma ta riga ta fara.
Gidan wani attajirin akwai wanda saboda baya karya ba ‘ya'yansa yake haɗa ƙasa ya zuba su, mu kuma sai mu je mu ɗebo.
To ta ya kuke shiga gidan?
Shiga muke yi.
Ina masu gadi da yake da su?
Ai ba sa ganin mu, satowa muke yi.
To in yayi addu'a kuma in zai ajiye kuɗin fa?
Ba ma taɓa, barin gurin muke yi.
To shi in kun kai masa kuma ya ci halak kenan?
Ai laifin namu ne.
Alhaki a kanku.
Eh.
To, amma fa sai dai mun tambayi ra'ayoyin al'umma ko idan ta kawo ta raba musu za su karɓa ɗin?
To, gaskiya ni in ta bani, ba ma dai zan yarda da ita ba, saboda na san aljani da shegiyar ƙarya. Amma in dai ta bani a sifar mutum kawai da sunan kyauta zan karɓa, zan amfani da shi.
Ko da ta gaya maka ciya ga daga inda ta samo su ɗin kuma alhaki a kanta amma ba a kanka ba, za ka karɓa?
A in dai ai san haramun ne wannan, ba ita ma ba nata bane ba, kaga reality ya fito fili satowa ta yi, to ba zan karɓa ba.
A to ai ni wannan abu din mai sauƙi ne. Ai na a baka abu, manyan malamai sun ce kar ka cika bincike akan abu, kan aka baka abu kawai ka shiru kai dai ka ci.
Dan haka za ka cin kenan kai.
A ni zan ci.
Kai idan ta baka za ka karɓa?
A gaskiya ba zan karɓa ba, saboda zuwa take yi ta ɗauko a gidan wasu, kuma ni na riga na san ɗaukowa take yi. Magana alhaki a kanta wannan duk bai taso ba.
A zan karɓa mana sosai ma kuwa, tunda ai ko ɗauka aka yi aka baka ba sani kai ba, ɗaukowa ta yi nata ne kurin baka aka yi. Ai zan karɓa naka kurin ka ba sa karɓa naka kurin ka sa albarka. Falala ta zo.
Falala.
Eh, da Allah yana azurta mutum ta inda bai tunani ba, ta yi kurin Allah ne ya karɓa addu'a ka ko ake kawo wasu lan hasafi.
To masanin al'amuran aljanin nan dai a nan Kano, Dakta Yakubu mai gida Kacakwa ya ce, duk wanda yake karɓar kuɗi a hannun aljanu ta kowace hanya to akwai yiwuwar su ja shi su dilmiyar da shi.
A to dama tunda har ya riga ya yarda da al'amarinsu kuma ya ba su amanna, ai sai sun je sun sa shi ya aikata wani abu ma da ba shi kenan ba. In dai a je sata kuɗi ya kawo mutum ya karɓa, ai wata ran sai ya sa shi ya aikata wani abu na saban Allah. Gaskiya suna zara kuɗi, sukan samu waɗanda suke tona kuɗi su binne kuma ba su addu'a. In suka je su kuma su zara abin da suka zara, suna yin wannan.
Yanzu in suka sato suka kai wa bil'adama shi in ya ci ya ci halak?
Ya zai jara tun ya san sato a kai, shi ma bai kamata ya karɓa ba. In wannan kuɗin ne wani ajin zuwa zai ce nawa zan baka dan Allah ka banna jikinta. Saboda haka mai muhimmanci ka rabu da su sai su karata abin su, ka je kai ka zama a wurin Allah.
To, amma fa sai dai mun tambaye ta ko za ta iya gaya mana ko a wanne gida take ɗauko kuɗin kuma na waye a wacce unguwa, amma wai sai kawai ta waske.
Unguwa mabambanta.
Mutum ɗaya kuke zuwa ku wannan ko kuma duk wanda yake binne kuɗi a ƙasa?
Mutane da yawa.
To in yayi addu'a kuma in zai ajiye kuɗin fa?
Ba ma taɓa, barin gurin muke yi.
To, fatan dai mutane a ringa addu'ar don kauce wa sharrin shaiɗanin aljanin da mutane gaba ɗaya.
Ko da dai a hannu guda kuma kafin aljana Mansurar ta yi sallama mun tambaye ta fashin baƙi akan mai kilago aljanin ruwa da shi da ahalinsa, waɗanda ake cewa wai dogwaye ne zanƙala-zanƙala kamar za su tokare sama. Inda ta ce wai ai suna da ‘'yan guntaye a cikinsu masu kamar wadanni.
Eh, akwai ai 'ya'yan gajeru waɗanda ba su tasa ba.
To waye mai kilago a cikin aljanun ruwa?
Ban sani ba.
To wai ashe mai kilagon wani suna ne kawai da Hausawa suke baiwa aljanin ruwa musamman ma ƙasurgumi a cikinsu, amma su a cikinsu ba su da wannan suna.
Mai kilago kamar wani abu ne da Hausa suke su suka yankawa abin suna suke faɗin wannan mai kilago ɗin. Kamar dai suna ne na Hausa ba wai na Larabci ba ne.
Su a cikin su aljanun ba su da wannan sunan, kawai mutane ne suke.
Ni dai ban taɓa ji ba, kuma ban taɓa ji wani aljan ambata ba. In ma su suka faɗa to wanda ya iya cewa sunansa haka nan har aka samu, amma dai gaskiyar magana a rubuce babu wannan suna.
To, ai dama shi Bahaushe ya saba baiwa abubuwa suna daidai da tasa fahimta, don haka su mai kilago suna ruwa, mu kuma mutane bil'adama muna saman tudu. Fatan dai Allah Ubangiji ka shiga tsakanin nagari da mugu, amin. Za mu je wajen Bakori, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin fati wato dinan da aka yi na jaruma Sadiya Haruna da angonta sanannen nan a kafafen sada zumunta wato G-Fresh na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. A daren jiya Lahadi ne aka hango hotuna da bidiyon dinan auren Sayyada Sadiya Haruna da angonta Alamin G-Fresh na ta yawo a shafukan sada zumunta musamman Instagram da TikTok, inda aka hango Sadiya Haruna ta yi shigan fararen kaya, shi ma angon nata ya saka babbar riga fara. An hango amarya da angon dukansu suna ta fara a wurin bikin nasu, inda kuma akwai wasu shahararrun mutane musamman 'yan masana'antar Kannywood ɗin da kuma wayanda suke yanzu da kuma waɗanda sun riga sun yi 'yan masana'antar Kannywood ɗin. Sadiya Haruna da ita angonce da angonta ne kwanakin baya, sai kuma yanzu kawai aka hango ana dinan su, wanda ya ɗauki hankalin jama'a da dama, tunda dai mutane suna ganin kamar ta ɓoye dinan, sai dai wasu kalilan ne suka samu halatta wayanda suke kusa da ita da kuma angon. Wannan hotuna da bidiyo suna ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakin su akai suna cewa gaskiya sun yi kyau, sai dai in adawa za a musu, amma za a yafi santala santalan 'ya'ya. Allah ya sa wannan aure da aka yi shine silan shiryan su. Wasu kuma suna cewa to fa an canja uwar amarya da uwar ango ne, tunda dai a da mun san Rashida mai sa'a ce uwar ango da amarya, ita take zazzakewa a komai, yanzu kuma sai gashi mun hango Teemah Makamashi, to wayya abin yake? Da alama dai akwai wani abu a ƙasa. Sai dai sa'o'i kaɗan bayan an yi bikin an gama, sai ga wani murya yana ta yawo a shafukan sada zumunta na ita amarya Sadiya Haruna, wanda take nuna cewa wata 'yan rano da kuma uwar amarya da ango a da wato Rashida Mai Sa'a sun ɓata mata rai, inda dai take nuna kaman cewa akwai gulman da ya faru a tsakani, shi yasa ma ake cewa ba a hango Rashida a wurin bikin ba. Wannan abu dai yana ta yawo shi ma a shafuka da jaridu, mutane na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu a kai, kowa na faɗin ra'ayinsa game da abin da ya sani akan wannan abu da ya faru. Labarinmu na gaba kuma shine wanda shugaban jam'iyyar APC mai mulki Sanata Abdullahi Adamu ya ajiye mukaminsa bayan kwashe shekara ɗaya da 'yan watanni yana jagorantar jam'iyya. Tun dai a satin da ya gabata ne ake taraɗe raɗin cewa Abdullahi Adamu zai ajiye mukaminsa, amma kuma an tuntuɓe shi daga bakin shi a lokacin ba a ji kan maganan ba, inda ya ce zai bayyana gaskiya a gaba. Sai kuma gashi a yau an samu sabon shugaban riko na jam'iyyar wato Sanata Abubakar Kyari, wanda hakan ya tabbatar da murabus ɗin Abdullahi Adamu kwana guda bayan kafafen yada labarai sun wallafa rahotanni cewa rashin jituwa tsakanin shugaban na jam'iyyar APC da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ne ya tursasa masa sauka daga kujerar. Wannan labari shi ma yana ta yawo a shafuka daban-daban da jaridu, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa amma ba mu ji daɗi ba, bai kamata a ce an fara samun saɓani da sabon shugaban ƙasa ba, ko ma menene ya kamata ku zauna ku sulhunta tunda har an hidimta wa juna gaba ɗaya. Wasu kuma suna cewa Allah ya sa shi ne mafi alkhairi, Allah ya sa wanda za a kawo yi mana abin da za mu ji daɗi. Labarinmu na ƙarshe.
Kuma shine yadda aka samu hauhawar farashin kayayyakin abinci a ƙasar nan, wanda ya karu da kaso 22.7 daga kashi 22.4. A wani rahoto da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar a yau, ta ce an samu ƙaruwar ne sakamakon canjin da aka samu na farashin kayan abincin. A ranar Alhamis ne dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci kan samar da abinci a matsayin martani ga hauhawar farashin abincin a ƙasar nan. Wannan labari shi ma dai yana ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na ci gaba da kokawa kan yadda hauhawar farashin kayan abincin yake karuwa. Wasu kuma suna fatan cewa gwamnatin da take ci yanzu za ta dube su, inda suke cewa da wanne za su ji, an cire tallafin mai ga kuma abinci yana karuwa, kuma kuɗin da suke samu yanzu ba zai ishe su ba. Allah dai ya kawo mana sauƙi. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Hassan Mamuda ya une jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.